Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yɛfrɛ me Suleiman Novo. Yɛabue new site wɔ Bratai Junction. Wodu junction no koraa, yɛ signboard bɔ hɔ. Yɛ zongo no ne din ne Inshallah Zongo Community Bratai Junction. Ɛyɛ plot a yɛaregister, yɛayɛ ho biribiara. Nti ɛnyɛ asase a woba bɛtɔ ne wo ho bɛkyere wo. Daabi, ɛnyɛ saa na ɛte. Yɛwɔ light, yɛwɔ pipe. Biribi a wopɛ biara woba a wobɛnya wɔ yɛ site no so. Road a road. Asase no so, woahwɛ sɛdeɛ ɛda so. Ɛnyɛ asase a wotɔ ne wo ho bɛkyere wo. Enti ɛyɛ asase a yɛaregister, yɛayɛ biribiara kama, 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 kama. Asase a yɛka ho asɛm yɛ Central Region. Ɛnyɛ sɛ wokɔ akyire biara, wɔ Central Region. Saa so yɛwɔ main road yɛ ɛkɔ Takoradi. Wotra Koti kakra, baabi a wɔpae ɛboɔ no, wotra hɔ kakra pɛ, Bratai Junction, wobɛhu yɛ signboard. Nti ɛnyɛ ɛkwan a ɛyɛ yera kwan. Wofu wɔn a wɔkɔ Takoradi, Cape Coast a, wofu wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ mesi wɔ Bratai Junction. Wɔbɛsi wo pɛpɛpɛpɛpɛ. Woadu asase no so ano no, asase no ne main road no bɛn. Wogyina plot no so a, wohu main road no direct. Nɔmba no a ɛwɔ screen no so no, frɛ saa nɔmba no, wo nsa bɛka yɛ. Ɔda, wobɛsan frɛ saa nɔmba wɔ yi bio. 055 055 75 75 63 63 457 457.
Inshallah, inshallah,
Nkyɛkyerɛmu bi a wohwehwɛ no, wode afrɛ abisa.
Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Muna gode ma Allah sarki wanda yake bai gushe ba, rahamansa da yawa sa bayinsa yana dawowa. Ma'ana rahaman ko ya shuɗe yana dawo, yana dawo mana kuma. Shi ne mai azurta dabbobi da ko a da cikin kogin ruwa da teku. Da wanda ke kan tudu duka na halitta. Da wanda ke cin gunya haifuwa ma Allah shi azurta shi. Allah sarki ne mai girma. Kowa mai bukata ne zuwa gare shi. Shi mai yawan baiwa ne, mai ruwan baiwa ne. Mana duk halitta baki masu bukata zuwa ga Allah ne. In Allah baka wadata ne, kana bukatan karuwa wurin Allah. In sarauta ya baka, kana Ɗaukakan sarautan ya ƙaru.
Nakai nɔŋŋ kɛ maŋtsɛ ni we daa nɛɛ ota gbɛnaa ni ogbɛnaa agbala obɔ ni yɔɔ.
In ilimi ne, kana buƙatar ƙaruwa wuri shi.
Wɔ fi ni wɔlɛ ta wɔ nɔ ko yɛ mɔ ko de ja lɛ diɛŋtsɛ ha.
Sarki shi ke da komai.
Lɛ yɔɔ nɔ fɛɛ nɔ.
Komai na komawa gare shi ne.
Nɔ fɛɛ nɔ gbaa edɛŋ.
Bai da abokin tarayya.
Ebɛ naanyo ko ni ekɛ lɛ.
Ma'ana bai da kini.
Ni ebɛ nɔ ko.
Bai da kishiya.
Ebɛ biyoo.
Bai da makamanta.
Ebɛ mɔ ko ni ji Nyɔŋmɔ.
Ba wani abu kamar Allah cikin samammu. Ba wani abu kamar Allah cikin samammu.
Nɔ ko bɛ tamɔ Nyɔŋmɔ ninamɔ
nina. Allah nan muna gode mishi.
Nakai Nyɔŋmɔ wɔmiida lɛ shi lolo.
Kan ni'ima diwa da yake muna.
Yɛ duromɔ ni eduro wɔ.
Kowane hali dai.
Yɛ subaŋ fɛɛ mli lɛ.
Allah nan
Nakai Nyɔŋmɔ.
Abin samamme ne.
Ena elɛ yɔɔmɔ.
Muna gode ma Allah.
Wɔmiida shi lolo.
Godiya mai yawa.
Shidaa ni baa naakpa.
Wanda bai da iyaka.
Ebɛ naagbee.
Mun shaida ba kowa sai shi.
Wɔhe wɔye akɛ Nyɔŋmɔ pɛ yɔɔ.
Bai da abokin tarayya.
Ebɛ naanyo ko.
Mun shaida kuwa da tsarkin zuciya.
Yɛ tsui krɔŋkrɔŋ mli wɔhe wɔye nakai.
Ba shakka cikin zukatanmu ba musu.
Ekɛɛ wɔ fɛɛ yɛ wɔtsui mli shi.
Kan cewa Allah guda ɗaya ne.
Akɛ Nyɔŋmɔ kome too ni shikɔ shikɔ bɛ mli.
Don wannan shaidan nan.
Nakai hemɔkɛyeli.
Wa Allah ya tambayi aljanna.
Nyɔŋmɔ efee paradiso.
Ke na wace ce?
Ekɛɛ namɔ nɔ ni?
Ya ce ni masu cewa la ilaha illallah Rasulullahi ne.
Ekɛɛ mi miyɛ paradiso ni yɛ kɛ amɛ ni kɛɛ la ilaha illallah.
Menene shafin buɗe ki?
Mɛni ji na, mɛni ji safle ni akɛgbele
Ya ce shafin buɗe aljanna.
Ekɛɛ safle ni akɛgbele.
Shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Akɛɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mu ma mun shaida haka.
Wɔ wɔhe nakai wɔye.
Muna ƙauna gobe kiyama.
Wɔmiishe ni wɔsɛɛ naagbee
lɛ. Mu shiga cikin wannan gida.
Ni wɔbote nɛkɛ shia nɛɛ mli.
Mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wɔhe wɔye akɛ wɔhiɛnyiɛlɔ ni gbalɔ.
Bawa ne na Allah.
Nyɔŋmɔ nyo ni.
Da ya fi kowane bayi.
Efe nyɛji fɛɛ.
Manzon Allah ne.
Nyɔŋmɔ hu kɛ
Ya fi dukan manzannai.
Efe tsolɔi fɛɛ ni atsu kɛ.
Shi Allah ba matsayi.
Lɛ Nyɔŋmɔ kɛha lɛ gbɛnaa.
Na abin yabo.
Ni ajieɔ eyakamfo.
Ran tashi alkiyama.
Aahu kɛyashi naagbee
gbi lɛ. Ran da kowa zai tashi.
Be ni mɔ fɛɛ mɔ baate shi.
Ana cikin matsatsi.
Amia naa pii.
Damuwa ya yawa.
Naagba hu ka shi.
Rana kai makwarkwada.
Agbɛnɛ ŋwɛi
shɔmɔ. Za ta tattara baki ɗaya.
Yɛ wɔ fɛɛ ni wɔbaakpe.
A ce wurin manyan manyan annabawa.
Abaagba wuji wuji ateŋ.
Su ne ulul azmi. Annabi Adama.
Adam.
Muna cikin damuwa.
Eyɛ naagba mli.
Ka je wurin Allah.
Ni ebaaya Nyɔŋmɔ.
Ya cece mu.
Koni odamɔ wɔnaa.
Sai ce wannan rana dai ba nawa ba ne. Ina damuwa tsakanina da Allah.
Miyɛ naagba ko. Mikɛ Nyɔŋmɔ teŋ.
Allah ya tajalli mai ƙarfi.
Ekɛ wiemɔ lɛ naa wa naakpa.
Ku je wurin Annabi Nuhu.
Nyɛyagbalɔ Noa ŋɔɔ.
Za a je wurin shi.
Abaaya eŋɔɔ.
Ya kai Annabi Nuhu.
Oo gbalɔ Nuhu.
Kai ka yi rayuwa.
Ekɛɛ wɔkɛ bo hi shi.
Shekara 1000 ba 50. Mun zo wurinka ne. Muna neman ceto.
Wɔmiitao ni odamɔ wɔnaa.
'Yan wuta ma a sa su aljanna, sa su.
Ekɛɛ mɛi ni baaya la mɛi ni amɛya ni ba.
Shi ce a'a.
Ekɛɛ ŋmɛnɛ lɛ.
Akwai damuwa.
Naagba ko yɛ.
Tsakanina da Allah.
Mikɛ Nyɔŋmɔ teŋ.
Na da mutane da mugun addu'a.
Ekɛɛ mɛi ŋshɔle fɔŋ shwie amɛnɔ.
Ga wani bawan Allah can.
Ekɛɛ naa nyɔŋ ko.
Ku je gare shi.
Nyɛyaa eŋɔɔ.
Shi Annabi Ibrahima.
Gbalɔ Abraham.
Shi ma dai kawo shi hanzari.
Lɛ kɛ nɔ baaba.
Na so kalare guda uku.
Ekɛɛ naa nɛɛ nibii etɛ.
Ko da yake ba ƙarya ba ne.
Ni ji amale ni.
Sai musu ishara kuma zuwa Annabi Musa.
Ebaatswa amɛ okadi. Nyɛya gbalɔ Musa.
Sai ce, ai yau ba nawa ba ne.
Ekɛɛ ŋmɛnɛ jeee nɔ ni ye.
Na wani babban ɓanna.
Mifee nii wulu ko, mifite nibii komɛi.
Ku je wurin Annabi Isa.
Nyɛya gbalɔ Isa ŋɔɔ.
Ya nemi mana ceto.
Koni edamɔ wɔnaa.
Za a je wurin shi.
Abaaya eŋɔɔ.
Annabi Isa.
Gbalɔ Isa.
Kai ne babban annaba cikin babban, kana cikin manyan annabawa.
Ekɛɛ gbalɔ fita gbalɔ ateŋ.
Manyan manzannai.
Onukpai ni ji gbalɔ.
Ka je wurin Allah.
Yaa Nyɔŋmɔ ŋɔɔ.
Ka nemi ceto gare mu.
Koni odamɔ wɔnaa.
Shi ce a'a.
Ebaakɛɛ daabi.
Wannan rana ina damuwa.
Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Miyɛ naagba ko.
Tsakanina Tsakanina da Allah.
Mikɛ Nyɔŋmɔ teŋ.
Ni an maida ni Allah.
Atsɔ mi Nyɔŋmɔ.
To me kai wannan?
Mɛni efee nɛ?
Ya ce musu ishara ga Annabi Muhammad.
Ekɛɛ na okadi yɛ gbalɔ Muhammad.
Annabi Muhammad ya ce ana la yau nawa ne.
Ekɛɛ ŋmɛnɛ mibi ni, mibi ni.
Yana ba mu labari.
Egba wɔ.
Wannan lokaci yana can kan tudu. Allah ya mishi ado kayan zinariya da kayan alhariri. Wai ba shi kadai ba, shi da al'ummansa. Zai je wurin Allah ya faɗi abin da yake ya kamata tsakanin shi da Allah. Zai sujada. Allah ya ce, a'a, yau ba ranar sujada ba ne. Da wannan so a yabe ka wannan rana ne. Bar kowa ya gane ka. Ni Allah ne ke da buƙata wurinka. Annabi ne ce, ya Ubangiji, wani mahaluki, kai haliki, kana buƙata wurinsa? Sai ce, eh, ya Rasulallah, kar ka saukar da ni masauki marowata. Da wannan rana da ka yi gigi, ka ce annama gafarta musu, da na musu gafara albarkacinka. To ranan kenan. Ceto na da yawa. Wannan shi ne babban ceto. Allah sa mu ciki. Bayan haka, liman na kiran mu. Ya ku bayin Allah, rabin shekaran ku ya te fa. Rabin shekara ya te. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Rajab. Wato wata na tsakiya kenan mu al'umma Annabi Muhammad. Wata 12 ne. Mun samu wata shida. Shi liman ke kiran mu fa. Rabin shekarar mu ya te, bai dawowa. Kwanukansa, tararinsa ya te, me muka gabatar? Amma muna dunkushe kan bin dan duniya. Ya te bai dawowa ba. Kuma halin shi na muna magana. Ana musu, ana muna wa'azi. Yana tsawata muna. Mu bi Allah fa. Kullum zamani na kira kan harshe daban-daban. Yana ce muna, wane, wane ya te, wane ya te, jiya wane ya te, yau wane ya te. Ban wa'azi ke muna fa. To ana lissafawa. Wane ya te, ƙarshe za ku kanka. Kaga liman na cewa aljanna na murna bawa da yake ya riski, ya ga laifinsa, ya riski wannan laifi a wannan wata da aikin kirki. Ana ba wannan bawan Allah bishara da tsoron Allah. Amma wanda bai kula ba, ya taɓe, ya shagala gabarin bin Allah, ya yi hasara, ya tsayar da ranar gobensa mai tsada, shine lahira, ya sai duniya. Don gobe yana da tsada, lahira yana da kyau, ya fi komai kyau. Duniya banza ne. Ka ɗauki mai tsada, ka sai banza, shi ne sabon Allah. Allah kiyaye mu. Malam na ce muna a cikin hankalinka, hankalina, ka kaddara wai duniyan ga gida ne na azurfa, na azurfa, na zinariya, an decorate ya kyau, amma ya ƙare. Gida, duniya, lahira, gida ne na banza, na bunu, ko zingili, ko zingili, ko itace, ko katako na banza, amma bai ƙarewa, amma ya ƙare. Duniya gida ne Mai kyau, amma ya ƙare. Lahira gida ne, ba shi da kyau ba, bai karewa. A cikin hankali wanda aka zaɓa, ka wanda bai karewa. Shi Allah mana tambari, ya ce, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna zaɓin rayuwar duniya, amma lahira fa ya fi komi kyau, kuma shi ke wanzuwa. Kaga bayan Allah, liman na cewa hasara tabbata ga bawa ran tashi alkiyama, zai duba ayyukansa, ya yi da na sani. Liman na ce muna fa, wannan wata ya muna inuwa, watan Rajab, an buɗe shi da wata mai alfarma, shi ne watan Rajab. Wata kenan, kaka zalunci kanka, kaka cuce wani, ko da anne ne, ka kama kanka a cikin bin Allah. Da shi kenan bai dawowa fa. Ya muku wa'azi, kaga sauran kwanakin, kace mu ribace shi da ayyukan kirki, kar mu yi saki. Aljanna na murna ga bawa da yake ya ribace wannan wata da azumi, ko da guda ne. In kai uku ma, Annabi na ce maka, in ka yi uku, Annabi na cewa a cikin aljanna akwai wani rafi, ana ce ma Rajab. In ka shiga aljanna, Allah zai shayar da kai. Ya fi madara fari, ya fi zuma zaki. In ka sha shi, kai da bakin ciki ko kishirwa ya ƙare kenan. Wannan wata, ka yi ƙoƙari ka dunga alheri. Aka ce alheri ya gama komai. Kai ma kanka alheri, kai ma kanka alheri, kai da bayin Allah alheri. Ka yi sadaka, ka yi zumunci, ka kiyaye miyagun ayyuka. Ko da dabba ne, ka mishi alheri, balle ka mutum alheri. Wannan wata da yawa, da yawa. Ƙarshen magana shine, Annabi na cewa duk abin da ke ba ɗanye, mai ɗanyen hanta, in kai mai sadaka, wallahi ka rabauta. An samu bawan Allah, ƙarshen maganar mu, wannan bawan Allah da ya zo magana Annabi Muhammad, Annabi na cewa duk ma'aboci hanta ɗanye, in kai mai sadaka, akwai lada. Ya shi wannan tunani, sai tafiya ya kama su da aikin haji. Ana cikin tafiya da ayari da yawa, an kai wani wuri, ya ga babban macijiya tana daga kai, tana ajewa. Kowa na gudu. Aka ce, in mun da hanyar gari yau bai yiwuwa. Ba wani hanyar ko she wuni. Wanga bawan Allah yana da tadawa na ruwa, goran ruwa da ya sa guzurinsa, ruwan shi ke ciki, sai ya ajiye ba macijiyar nan. Sai maciji ya zo, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha duka, sai ta da kai, sai wuce. Jama'a suka hamdala. Abin da ya yi nan bai saya wani abu ba. Suna cikin tafiya kuma an kai wani wuri, an gaji, an yada loko da huta. Wanga bawan Allah ya je wata itaciya mai iska. Sai kwana ya ɗauke shi. Tafiya ya kai ana kira ayari, ku zo, ku zo da mu. Kwana ya rinjaye Bai gansu ba. Kamin ya falka, ranar safiyan nan, rana safiya, sai ta da shi. Ya duba dama hauni, gabas yamma, ba kowa. Yana tunani, yana ganin dai, shi dai ina tafi inda Allah ya ji mutuwarsa kenan. Zuwa can sai ga wata raƙumi babba, sai kuma shi faɗi. Sai raƙumi ya yi magana. Ya kai bawan Allah, ka sauko, ka sauko, in ka sauko ka hau ni. Shi ke sai sauko, sai ya hau shi. Raƙumi na tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Kamin maraice ya yi, tafiyan kwana ɗaya, sai ga shi ga yan uwa. Sai ce ka sauka. Na kawo ka ce wanka ko? Ya ce, ka san ni? Ya ce, a, ni ne maciji da kawo ruwa in tashi wancan bakwai nan. Ni ce ka yau. Ma'ana magana bayin Allah, alheri, ko ina za ka sa shi da niyya mai kyau, ko da cikin dabbobi, ko da cikin dabbobi ne, balle mutane. Allah biya bukatanmu. Wannan wata Annabi na cewa ana roƙon Allah, Allah na amsa. Ga muna roƙon Allah, muna ce ma Allah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ba addu'an da ya fi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa ba'd. Jama'a masu kallon mu ta wannan kafa na Sharubutu TV, Hausa TV, astaghfirullah, Hausa TV, muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kuka duba, sunana Mu'az Abdullahi Mu'az, shugaban makarantar Darul Ulumil Qur'an wadda take unguwar Markas a garin Agege, Lagos, Nigeria. Abin da ya kawo ni nan Ankara, wato ainihin babban birnin Ghana wanda yake cikin Western Coast. Na zo ne domin ziyarar babban shehun nan, kafatarin waliyin nan, Maulana Shehu Usman Nuhu Sharubutu, radiyallahu ta'ala anhu, wanda a masallacinsa na Juma'a yanzu na yi sallah a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin kafatarorin almajiransa, Maulana Sheikh Malam Muniru Ɗan Alfa. To, kuma a ciki ya yi huɗuba masu kyawu, huɗuba wanda suke jan zuciya zuwa ga wato tsayawa zuwa ga ibada, saboda ya muna magana akan watan Rajab, wannan wata mai ɗimbin albarka, kuma ya ja hankali akan yanda wasu suke ganin cewa azumi da kuma ibadu da aka ce hadisai suka ce a yi a watan Rajab, mafi yawa sai suna ganin cewa hadisan da'ifi ne, kuma suna mantawa idan wani hadisi ya zamo da'ifi a wani wuri, ta wani wuri yana iya ingantuwa. In an samu wani ingantaccen hadisi, in can ya zama da'ifi, wannan ingantaccen sai ya tabbatar da wancan da'ifin. Shi yasa misalin haka, kamar makaryaci ne ya zo ya ma magana, sai kuma mai gaskiya ya zo ya ma magana, sai ya dace maganan mai gaskiyan nan ya dace da maganan makaryacin nan. To kaga yanzu makaryaci yau ya yi gaskiya saboda wani mai gaskiya ya zo ya tabbatar da maganan shi. To shine irin misali, wanda ke cewa hadisan azumin watan Rajab da'ifai ne, to su duba za su ga cewa akwai hadisai sahihai da suka ingantar da yin azumi na watan Rajab. Misalin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito da Imamu wato Baihaqi suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin ibada, musamman azumi a cikin watanni masu alfarma, yana da lada mai yawa. Wa'annan watanni masu alfarma su ne watannin nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi maganan su a cikin Qur'ani, yana cewa inna iddati shuhur inda Allah 12 shaharan fiha arba'atun hurum. Allah ce watanni a wurin Allah su wata 12 ne, amma akwai masu alfarma guda hudu a cikinsu. Annabi ya muna sharhin wa'annan watanni masu alfarma guda hudu, sai ya kirga su, ya ce Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram, sai ce da Rajabul Fard. Rajab shine watan nan, yana cikin wannan watanni masu alfarma wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ibada a cikin su, ya Allah na ba shi lada. Shi yasa masu cewa hadisan Rajab hadisi da'ifi ne, su tuna akwai wannan ingantaccen hadisin. Shi yasa yin ibada a cikin watan Rajab yin ibada ne a cikin wata mai alfarma wanda Annabi ya tabbatar da haka. Shi yasa wannan shine ainihin abinda maulanmu Sheikh Usman Munir, Sheikh Munir Dan Alfa ya ja hankalinmu, sannan ya nuna girman wannan al'umma masu ɗimbin albarka, wanda gobe kiyama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine zai tsaya gaban Allah ya ceci kowa, ya kuma tsaya Allah kuma ya bashi ceto bayan annabawa gaba ɗaya sun gajiya, sun kasa, saboda kowannen su na nuna wato laifi da ya yi tsakanin shi da Ubangiji. Tunda duk da mu ba za mu ce sun yi laifi ba, su ma'asumai ne mu a wurinmu, ba za mu ce sun yi laifi ba. Duk abin da suka yi sai dai mu ce masa zamiyan kafa. Da fatan Allah ya sa mu dace. Na tsammanin a takaice wannan shine ainihin abin da wannan huɗuba ya ja mu zuwa gare shi.
Bancin wannan kuma muna son ka yi da jama'a barka da Juma'a kan zuwan da ka yi a Ghana.
To, ina yi ma dukkanin sassan duniya waɗanda suke kallon Hausa TV, ina muku barka da Juma'a, wannan Juma'a mai tsada, Juma'a cikin wata mai alfarma. Ina muku barka da Juma'a, ina muku kuma shirye-shiryen da mu tsarkake zuciyarmu saboda ga azumin Sha'ban zuwa, wanda Annabi yana yawan yi, saboda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce mana Annabi bai taɓa ɗaukan azumi mai yawa a cikin wani wata ba kamar watan Sha'ban, sai dai watan Ramadan ne kawai Annabi yake yi gaba ɗaya, amma watan Sha'ban Annabi yana yi mafi yawa. To shi yasa gashi zuwa, sannan ga Ramadan zuwa. Shi yasa tun yanzu mutum ya soma practice ɗin zuciyan shi, yana tsarkake zuciyan shi daga barin duk wani sabo, yana kokari domin kamin azumi ya zo, ya zamana ya tsarkaka, sannan ya shiga cikin azumi da tsarki, shi ya ƙara tsarki, ya zamana ya hau akan falalan nurun ala nurin. Allah ya sa mu dace, kuma muna addu'a wannan COVID-19 Yanzu gashi kowa yana tare da takunkumi. To wannan COVID-19 mu roƙe ka Allah, wancan azumi mun yi shi da takunkumi da tsare mutane a gida. To amma wannan shekarar muna son ka ɗauke mana, duk da cewa mun san cewa wancan ka muna falala ne, domin mun gani a cikin tarihi manya-manyan kafa tarurin manyan malamai suna son da a ce wani zamani nasu sun samu ko da azumi ɗaya ne ana suna ƙarƙashin irin wannan takunkumi, amma ba wanda ya sa'an haka sai mu zamaninmu muka yi wannan sa'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk lokacin da alloba ta sauka a gari, sai sarakuna da shugabanni suka ce ku zauna gida, duk wanda ya zauna gida za a bashi ladan yayi mutuwan shahada. To sai mu gashi muna zaune gida muna samu, kullum muna samun ladan mutuwan shahada, sai azumi kuma ya shigo ciki. Kuma Annabi ya ce duk wanda abin da ake baka ɗaya a cikin watan da ba azumi ba, a cikin watan azumi ana baka dubun shi ne. To sai gashi wannan watan azumin ya shigo ciki, muna zaune gida kullum muna tare muna da ladan wato mutuwan shahada, ladan wanda ya mutuwan shahada, ladan wanda ya, da muka shigo cikin azumi kullum sai ana ba mu ladan wanda ya mutuwan shahada so 1000, ladan sai kuma ga Lailatul Qadr ta shigo ciki, wanda kuma Lailatul Qadr kuma kun sani khairun min alf shahr. Yasa mun gode ma Allah da ni'iman da ya muna a wancan shekara, amma muna fatan Allah ya ɗauke muna in ya zo kuma ya kawo muna sauƙi, domin shi mai iya lillinka lada ne ko da ba cikin COVID-19 ba. Allah ya samu dace.
Mun gode sosai.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Sallu ala nabi karim.
Hausa Television,